Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Malaman Shi'a da kuma littattafan Shi'a. Bayan wucewar gaiba, wato ɓoyuwar Imam Mahdi babba, malaman Shi'a ko kuma ce Shi'a sun dogara da malamai da suka karɓi ilimi daga Imam Ali, Imam Hassan, Imam Hussein har zuwa kan Imam Mahdi, amincin Allah ya tabbata gare shi, wajen shekara 329 hijira. Sai daga nan ne aka fara samun malamai suka bayyana. Ko da ke shi Kulaini ya rasu cikin shekara ta 328 hijira ko da tara, wanda yake shine malami na farko ma'abocin ruwaya, ba malami na farko ma'abocin ijtihadi ba. Akwai malamai daban-daban, amma su wayannan su suka rubuta littattafai na ruwaya wanda suka samu daga imamai, wanda su ne ma'auni da shi a suke amfani da shi a yau. Za mu ga Kulaini shine farko, sai Saduk wanda babansa ya rubuta Imam Mahdi a takarda yana neman ya samu ɗa, ya masa addu'a ka haifi ɗa, shine ya sa masa Muhammad, wato shine Saduk. Bayan Saduk sai Sheikh Mufid, almajirin Saduk. Bayan Sheikh Mufid sai Sayyid Murtada, almajirin Sheikh Mufid. Bayan Sheikh Sayyid Murtada sai kuma Sheikh Tusi, Sheikh Taifa, almajirin Sayyid Murtada. Haka za mu ga jerin malaman Shi'a guda biyar, kowanne ɗalibin wani, kowanne ɗalibin wani, amma ba mazhabobi ne da su guda ɗaya ba. Mazhabar Shi'a mazhaba guda ɗaya ce tun lokacin manzon Allah har yau. Ita ce ma madarar shi'anci, wacce take madarar musulunci da take kare hakikalin musulunci sahihi da manzon Allah ya zo da shi. Saboda haka ka bar maganar wawaye makiya Ahlul Bait wanda suke so suna cewa ai mazhabin Ahlul Bait mazhabi ne wanda yake kirkire bayan manzon Allah, wasu ce bayan wani mutum wanda babu shi ma a samu Abdullahi bin Saba. Duk da Ammar bin Yasir ne suka saka sunan shi don ka a ce sun zagi Ammar bin Yasir, suke cewa wani Behudi Abdullahi bin Saba, kamar yadda tarihi ya tabbatar da wannan a bahasi mai zurfi. Sai kuma bayan nan za mu ga wasu suna cewa bayan sauran Imam Hussein shi an ce faru alayi halin, wasu suna cewa bayan rikici ne cikin rundunar Imam Ali bayan kashe Usman bin Affan da sauran dai maganganu wanda yake ba su da wani tushe baki ɗaya. A sani a Kulaini ya rubuta littattafai da yawa, haka ma wanda ya zo bayansa Saduk ya rubuta littattafan ruwaya da yawa. A Sheikhul Mufid shi ma ya rubuta littattafai daban-daban. A Said Murtada Alamar Huda shi ma ya rubuta littattafai daban-daban wanda yake kowannen su an dawwana su. Haka ma Sheikh Tusi, Sheikh Taifa ya rubuta littattafai daban-daban wanda shi har ma an kona littattafansa a Baghdad. Kuma sakamakon kona littattafan Sheikh Tusi a Baghdad ne ya sanya ya dawo Najaf, ya bar Baghdad, ya assasa makaranta a Baghdad, wato wacce aka fi sani da makarantar mabiya Ahlul-Bait, wacce ta girma a hannun shi Tusi. To idan mun duba sosai za mu ga wayannan malamai kowannen su, duk da mun wuce su mururul kiram da sauri, suna littattafai da yawa. Wayannan littattafai din su ne fa suke assasa fikira na Shi'a har yanzu. Wani littattafai wanda aka samu, duk wani littafi da aka rubuta bayan su yawanci yana ɗosunowa ne daga wannan littattafai. Daga baya kuma an samu rubuta daban-daban na Shi'a tun daga wannan lokaci na Sheikh Tusi, wanda yake za mu ga Sheikh Tusi ya rasu shekara ta 515 hijira. A gani? Amma su nemi shi kirari da Sheikhul Mufid Thani, shi Sheikh Tusi. A afan Sheikh ɗansa ne ya rasu shekara ta 515, shi ya rasu shekara ta 460. Afwan, Sheikh Tusi ya rasu a shekara ta 460 hijira, wato tsakiyar karni na biyar. Ɗansa ya ci gaba da koyarwa, wanda ake mishi lakabi da A Sheikh Al-Mufid Al-Thani, wanda ya rasu shekara ta 515, bayan shekara nawa kenan? 55 da wafatin babansa. To Sheikh Tusi ya assasa makarantar Najaf, kuma ya samu abin nan matsala ta hanyar ƙona littafansa da aka yi a nan Baghdad, sakamakon abin da muka sani na takurawa da ake mabiya Ahlul da almajiransu a tsayin tarihi baki ɗaya. Babu wani wanda ya da'awar littafinsa masumi ne tun daga farko har ƙarshe, babu a cikin littafin Shi'a, hatta da Kulaini wanda an rubuta shi a lokacin Gaibatar Sugura, Imam Mahdi yana raye da wakilansa guda huɗu, amma hatta da shi Shi'a ba su imani duk abin da ke ciki ingantacce ba ne. Duk abin da ke ciki yana iya yiwuwa ka samu naƙadi a ciki, matuƙar ya saba da dokokin asasi na cin karo da Alkur'ani ko na makamancin wannan. Amma daga baya yanzu an samu zamani ya zo, zamanin ijtihadi. Wayannan mutane su ne zamanin ruwaya ko kuma zamanin hada hadisan da aka rawaito daga imamai. Bayan nan kuma sai zamanin ijtihadi ya fara, ta da mabiya Ahlul suka fara ijtihadodi daban-daban, suka fara ijtihadodi, kuma kowanne yana da haƙƙi ya ce ga ijtihadinsa, ga abin da ya fahimta daga wannan masdarori na shari'a. Don haka ne ma ƙofar ijtihadi ta zama buɗe a gun Shi'a har abada, har zuwa bayyana Imam Mahdi. Da Imam Mahdi ya bayyana, ƙofar ijtihadi shikenan ta rufe. Saboda me? Ana neman ijtihadi ne idan ba ma'asumi a cikin mutane, babu manzon Allah, babu kuma ɗaya daga cikin halifofinsa 12 da yau da bin su. Amma matuƙar ɗayansa yana nan, ba batun ijtihadi, dole dukkan al'umma ta koma zuwa gare shi. Manhajin a gyara hadisi da manhajin kuma inganta shi da raunata shi a yadda ya zo a mazhab Albait Arwayo shine manhajin bujiro da hadisi a littafin Allah da sunnan manzon Allah wacce take an ittifaki a kanta ko mutawatira ko kuma abin da yake bai saba hankali da sauransu. Amma a manhajin yawanci da sunna suka dogara da shi, kuma Muslim Annaishaburi mai Sayi Muslim ya karfafe shi, kuma har daga baya tasiri wasu malaman shi'a masu karɓe shi, shine duba zuwa ga sanadin ruwaya, suwaye mabuta sanadin ruwaya. Alhali sanadin ruwaya wani abu ne mai sauƙi, mutum zai iya hardace sanadi guda 100, ya ta sawa, ya ta kirkiro hadisai na samun sanadi. Bahasin sanadi ba ya zuwa ba ya kai mu ga yaƙini, amma bahasin matani shine ke kai mu ga yaƙini. Shi yasa duk masu bahasin matani suka fi cimma daidai wajen inganci da rashin ingancin ruwaya, saboda in ta ci karo da Kur'ani ta faɗi. Amma masu bahasin sanadi, abin takaici ma masu bahasin sanadi da yawa daga wasu daga cikin malaman sunna sai suka sanya sharaɗi na cewa ba sunna tana iya rushe Alkur'ani. Wannan kuma abu ne mummuna sosai. So da haka a fikihun Shi'a ba batun karɓar zato. Na wasu sun karɓi azzannul ilmi yawa da suke kira a tarikatul ilmiya wajen tabbatar da gano hukuncin shari'a. Hatta da ilmin usul ya fara a cikin littafan sunna, sannan wasu malaman Shi'a suka tasirantu sakamakon cewa a sani cewa a da babu ta'assubanci sosai tsakanin musulmi. Za ka samu makaranta ɗaya da sunna da Shi'a a zaune aji ɗaya, malami sunna ko malami Shi'a, kuma ana karatu, kuma kowa yana bin mazhabarsa, kuma kowa yana fahimtarsa. Wannan shine abin da ya kamata duniyar musulmi ta dawo a yadda take a da. Da su da haka yawanci za mu ga usul tasirantuwar wasu malaman sunna da malaman Shi'a da wasu malaman sunna ne shigo da ilmin usul da ma'anarsa mai zurfi a cikin ilmomin Shi'a, wanda sai da ya daɗe a cikin lokacin a hannun sunna. Da haka ne ma ya samu da yawa wasu suka kyamai shi, wayanda za mu iya ce musu ana kiransu akhbariyun. Wannan malamai su ne za su kuma zuwa ga wannan ruwayi. Saboda haka wannan tufinin da ba za mu daɗe a kansa ba. Mun ga cewa a shikenan mazhabin Shi'a bai karkasu zuwa Shi'a kaza da Shi'a kaza ba. Mazhabin Shi'a ba guda ne.
Abinda za ka ce shine akan hanyar tafiyar mazhabin Shi'a an samu wasu da suka fitinu, suka zo da kire-kire, kuma Shi'a da kansu suka kore su, kamar gullat, Shi'a da kansu suka kore su, kuma yanzu babu gullat a duniya. Sannan aka samu Shi'a Ismailiya suka bambare suka koma gefe sakamakon san rai na dukiya da take hannunsu, suka ba Imam Sadiq, Imam Al-Kazim da mutanen Abdullahi Abtahiyya, wanda za mu ga babu su ma yanzu. Zaidiya kuma daman can tun farko ana kiransu shi a nan, ana kiransu shi a sakamakon suna ganin fifiko Imam Ali akan kowane wanda yake ba waninsa. Amma ba haka ba, komai nasu na Ahlus sunna ne, sai ba abin da ya rage musu sai suna. Na'am, an sami cewa yanzu alhamdulillah da yawan su suna gane cewa asali shine abin da ya kamata su riko da shi wasiyar manzon Allah tun daga asasinta na farko. Amma yanzu dai Shi'a Zaidiya tana na Shi'a Zaidiya. Amma in ba haka ba, Shi'a guda ce, shi ta Shi'a Isna Shari'a, wacce aka karɓa daga manzon Allah da imaman Ahlul Bait gaba ɗayan su, banda wancan fitintunu da suka faru da ake kiran su Shi'a. In an kira su Shi'a, gaskiya musamaha ce da ma'anar Shi'a. Sannan kuma da yawa ɗariƙun sufaye za mu ga su ma Shi'a ne, sai dai masu taƙiyya, wato Shi'a ne cikin taƙiyya. Yawancin sufanci gaskiya, Ibn Arabi, Kadiriya, Tijjaniya da sauransu, za mu ga tunani ne na shi'anci wanda ke shine hakikanin musulunci da manzon Allah ya zo da shi, sai dai an cakuɗa shi da taƙiyya, sai zamantun mutanen wannan zamanin sai suka ɗauka sunnanci ne tsantsa. Shi yasa za ga ma batijja ne amma da fiqihu ba na Shi'a ba, da fiqihun Maliki ko fiqihun Shafi'i, haka ma Bakadiri, Bashazi da sauransu. Amma ugosa duk daga Ibn Arabi ne, wanda yake shi kuma Ibn Arabi ya zauna ne kan kujerar irfani, wanda gaskiya irfani ba wani abu ne sai wani ɓangare na bayani ne zuwa ga gaskiya ta hanyar zurfafawa cikin narkewa cikin ibadar Ubangiji da saninsa, wanda yake natija da ta kai shi zuwa gare shi za mu ga natija ce gaskiya wacce take ba wani abu ne sai zuwa ga shi'anci, wilayar Ali da 'ya'yan Ali. So da haka wannan dai a taƙaice kenan, za mu dakata haka nan, sai mun zo sai mu ci gaba da bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.